Abin da ke damuna shine furta kalmomin da ba su dace ba a tsakanin masoya, domin da yawa a wannan zamanin masoya na furta kalaman kawai da maganganun da suke jawowa har a saɓa wa mahalicci. Ki tuna fa cewa ita mace da kunya aka santa, da kiyaye kimarta da mutuncinta. Hakan ne zai sa shi ma wani wanda take tare da shi ya ga kimarki da mutuncinki ko da bayan kun rabu. Duk da wasu 'yan matan sun fi so samari wasu su zo musu da zancen batsa, haka su ma wasu samarin sun fi so mata su zo musu da zancen batsa. Fatan mu dai Allah ya dawwamar da mu akan lafiya madaidaiciya, ya ba mu ikon kiyaye dokokinsa. Abubakar Sadiq cikin shirin Furucin Masoya. Ga hanyoyin gano samari mayaudara. Zuwa gare ki mafarkin zuciyata, na san cewa za ki mamakin ganin wannan wasiƙa da jin furucin da ke ɗauke da shi ba tare da ko sallama ba, ballantana ƙa'idodin rubutu. Hakan ya faru ne sakamakon zugi da raɗaɗin da yake cikin zuciyata, shi ne ya hana ni tsayawa na tsara rubutu da kalamai kamar yadda suka dace. Ki min uzuri cewa na san ke mai uzuri ce, ki yi haƙuri da dukkanin kurakurai na da suke cikin wannan wasiƙa. Ki sani cewar a duk ranar farko da idanuwana suka yi tozali da ke, sai kyawawan halinki da kyawawan ɗabi'unki da kyakkyawar fuskarki da suka fizgi zuciya da azazzale ni cikin matuƙar azazzala. Ganin zuciyata na neman halaka ni yasa dole ne ke shawarar rubuto miki wannan wasiƙa domin na isar da saƙon zuciyata zuwa gare ki. Wannan shine kaɗan daga cikin kalaman da mayaudaran samari ke yi ga 'yan mata. Abubakar Sadiq cikin shirin Furucin Masoya.